Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Ni da ke jinin mu ya zo ɗaya, zuciyar mu na muradi ɗaya. Dole ne na baki lamba ɗaya, ke kaɗai na sa cikin zuciya. Rayuwa da ke kaɗai zan iya, ke kike saka ni in jini.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da kasancewa a cikin wani sabon shirin inda muke karanta muku littafin nan na Zuciyar Abdallah wanda Aisha B. Nasir ta wallafa. Sunana Hadiza Jinta, ni ce nake karanta muku shi. Idan mai sauraro yana biye da ni kuma bai manta ba, a shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a inda Abdallah ya zo makarantar su Ruma Sa'u domin ganin Ruma Sa'u bayan sun yarjejeniyar cewa ranar za ta dawo kuma za ta shigo makaranta. Sai dai hakan bai yiwu ba, daga shi har Mufida ba wanda ya ga Ruma Sa'u. To a nan ne muka tsaya inda Abdallah ya koma gida cike da baƙin ciki da damuwa. Saboda haka a yanzu kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya. Mufida ta ƙarasa gidan da sauri, ko uniform bata tsaya cirewa ba. Ta ɗauki wayarta ta kira layin Ruma amma ta ji switch off. Layinta na Saudiya ta kira, shi ma same amsa. Ta zauna ranta babu daɗi, kewar Ruma ta soma damunta. Gabanta ke ta faɗuwa. Cire kayanta ta yi, ta ci abinci kaɗan, ta kasa zama. Gurin Momi ta ƙarasa tana shirye cikin atamfa ta ce, "Momi, don Allah gidan su Ruma Sa'u nake son zuwa, wayoyinta duk ba sa tafiya." Momi ta ce, "To, amma kar ki daɗe." Ta fice tana ɗan zumuɗi. Direba ta samu don ya kai ta. Ko da suka ƙarasa ƙofar gidan jikinta ya bata su Ruma ba su dawo ba. Mai gadi ne ya tambaye su wa suke nema. Mufida ta ce, "Baba, ni ce Mufida, gurin Ruma na zo." Baba mai gadi ya yi murmushi ya ce, "Allah sarki, ai Ruma Sa'u sun koma Abuja da zama. Nema na kusa barin aikin saboda sun sai da wannan gidan ma. Zare su zo ɗaukar abubuwansu mai muhimmanci kafin a rushe gidan." Mufida Allah ya sa a zaune take ba tare da ita kanta ta sani ba, sai ji ta yi hawaye na bin kuncinta. Ta rintse ido lokacin da direba ya juya kan motar. Ruma sun koma Abuja? Tatsuniya ma kenan. Ya Ruma za su koma Abuja kuma babu wanda zai sanar da ita? Har suka je gida Mufida bata san sun ƙaraso ba. Haka Mufida ta yi ni ranar tana son gane da gaske ne maganar da baba mai gadi ya faɗa mata? To me yasa wayar Ruma bata shiga? Me yasa ba za ta kira ta faɗa min ba? Yawan tunanin da ta soma yi ne yasa ta ji kanta kamar zai dare biyu. Ta ɗan saurara wa kanta. Da ta faɗa Momi, Momi ta ce mata ta kwantar da hankalinta, Ruma za ta dawo. Mufida ta yi yaƙe don ta san Momin na faɗa mata haka ne kawai don kada ta tada hankalinta. Da gari ya waye Mufida da fargaba ta tashi. Ta ya za ta soma faɗa wa Abdallah wannan batun? Ta ɗan nutsu jin karatun da ta yi shi ma yana ƙoƙarin guduwa. Duk sammakon Mufida sai ta tarar da Abdallah a wajen school ɗinsu. Ya yi adon shi duk da kayan ba sabbi ba ne amma masu ɗan kyau ne. Don Abdallah tun da ya tashi yau da safe yake ɗoki da son ganin Rumaisa. Hakan ya sa ya yi kwalliya fiye da ta jiya kuma ya doko sammako. Yana hango Mufida ya washe baki yana murmushi ya ƙaraso inda take, ai bata yi aune ba sai hawaye ta ji yana ɗiga ya jiƙa fuskarta sakamakon tausayin da Abdallah ya bata. Abdallah da bai son kuka ya rintse idanun shi, zuciyar shi na harbawa da ƙarfi. "Ya Abdallah, ya Allah," ya furta a hankali. "Mufida, menene ya samu Rumaisa?" Idanun nashi a rintse, Mufida da ke ƙoƙarin saita kanta ta ce, "Ya Abdallah, Ruma, Ruma, Ruma." Sai sautin kukan nata ya ɗan tsananta har ɗalibai masu wucewa suna juyowa kallonta. Abdallah ya ce, "Faɗa min me ya same ta? Me ya samu zuciyata?" Furucin da ya yi ne ya saka ta yin shiru tana kallon shi sosai. Sai kuma ta ce, "Ruma sun koma Abuja kuma wayoyinta duk ba sa shiga. Na rasa ta ya zan same ta, har gidansu na je ban same ta ba." Abdallah ya yi wata muguwar ajiyar zuciya da alamar numfashinsa ne yake son ƙwacewa. Ya jingina jikin bangon sannan ya ɗan zauna a ƙasa cikin mawuyacin hali ya haɗiyi wani abu mai ɗaci. Lokaci-lokaci yana sauke ajiyar zuciya.
Kamar wanda ke kokawa da numfarfashi. Can kuma sai ya dafe ƙirjin shi da hannu ɗaya saboda yadda ya tsananta bugu. Mufida ganin halin da ya shiga ya sa ta furta, "Za ta dawo ya Abdallah, duk da ba mu san yaushe ba, Ruma za ta dawo. Kuma na yi maka alƙawari idan na ji wani abu daga gare ta zan zo na sanar da kai." Abdallah ya ce, "To." Kawai sai ya tsinci kanshi da miƙewa yana tafiya ba tare da sanin gurin zuwa ba, kamar wani sabon kamu. Mufida ta juya da sauri ta shige cikin school da matsanancin tausayin shi. Tsakanin Abdallah, Ruma, Mufida babu wanda ke da wata walwala, sai dai babu wanda ya fi Abdallah tsananta damuwa. Ji yake kamar duniya ta juya mai baya. Ya ɗauka ya samu sauƙi ne da mafita ta hanyar Ruma, to sai gashi ita ɗin ma ta tafi ta bar shi. Gida ya koma ya zauna a tsakar gidan warwas, take hawaye suka bi fuskarsa masu ɗumi, wanda yake ji daga zuciyar shi ne. Ya zai rayu babu mama kuma babu Ruma? Sunan Allah ya fara kira a hankali, idon shi a rufe. Ruma kuwa tun sanda Momi ta amshe wayarta bayan ta yi kukan ta gaji, don kanta ta miƙe ta shige bedroom ɗin da take zaton nata ne saboda ta ga an shiga da kayanta. Kan royal bed ɗin ta yi wa kanta matsuguni ta kwanta tana jin raɗaɗi a cikin zuciyarta. "My parents," ta furta a hankali cikin jin zafi sosai, kamar ta faɗi sunan wani babban maƙiyinta. Haka suke zama a gidan, Momi ba ta shiga harkarta, ita ma ba ta shiga harkar Momi da Daddy, kuma ya zuba musu ido kurum. Ruma hanyar da za ta samu waya kawai take nema ta kira ta ji wani hali Abdallah ke ciki, ta rasa, saboda Momi koyaushe yanzu tana gida bata fara zuwa aiki ba, tunda shagon nata a Kano yake, kuma tana ankare da duk wani motsin Ruma. Mufida a nata ɓangaren ta rungumi ƙaddararta, ta ɗau haƙuri da dangana, ta saka a cikin zuciyarta gaba ɗaya ta yi giving up, musamman ma da ta san zamanta a Kano saura kwanaki kaɗan ne, sai dai tana neman hanyar yin magana da Ruma, ko da ita ce maganarsu ta ƙarshe. Hakan ya sa koyaushe tana cikin kiran layin Ruma, amma duk ba sa shiga. Mufida ta je makaranta babu wani kuzarin arziki tattare da ita. Ta ga Abdallah ta ƙarasa gun shi, har tuntuɓen harshe yake yi. Ya ce, "Mufida, an samu wani abu kuwa?" Mufida ta girgiza kai da tausayin shi fal zuciyarta. "Ka yi haƙuri ya Abdallah, ni ma na damu wallahi, sai dai duk wata hanya da za ta sada mu da Ruma kamar an tsinke ta. Zan ci gaba da nema, ba zan gaji ba." To tun daga wannan rana kullum Abdallah yana ƙofar makarantar don jin ko an samu wata hanya da za ta sada shi da Ruman, amma kullum amsar ɗaya ce Mufida ke bashi, kuma ya ƙi haƙura. Abdallah ya ƙara ramewa ya yi furit abin tsoro. Yau ta kama Friday, kuma ranar Mufida ta ƙarshe a school, wanda daga nan kuma sai Kaduna. Ta ƙarasa gurin Abdallah da wani tunani a ranta, ko gaisa ba su yi ba ya yi mata tambaya da yake yi kullum, duk kuwa da kullum amsar ɗaya ce, amma bai gaji ba. "Mufida, an samu wani abu kuwa?" A maimakon ta girgiza kai kamar koyaushe, sai ta gyaɗa kai ta ce, "Eh." Daɗin da ya ziyarci zuciyar Abdallah ne ya saka ya kasa iya tsayuwa, ya sulale ya zauna a ƙasan. Ita ma Mufida ta tsuguna a gaban shi, "Ya Abdallah, ka dubi yadda ka koma cikin sati ɗaya jal da tafiyar Ruma. Don Allah ka dinga kulawa da kanka. Ka san idan ta ganka a haka ba za ta ji daɗi ba." Abdallah ya shiru, shi kanshi ya san ya sauya ba sai an faɗa mishi ba, don baya iya cin abincin kirki, kuma shi kanshi ya san ya rame saboda yadda kayan shi ke faɗuwa idan ya sanya. Ya lumshe ido ya buɗe ya ce, "Zan kula da kaina saboda ke Rumaisa." Mufida ta ɗan ji daɗi, sai ta fito da wata farar takarda da biro daga jakarta ta ce, "A duk iya tunanina cikin 'yan kwanakin nan, wannan ita ce hanya ɗaya tal da za ta sada mu da Ruma. Duk da ban san nisan hanyar ba, ban san har sai yaushe ba, amma na san za ta sada mu ɗin." Cikin rashin fahimtar inda zancenta ya dosa, ya kalle ta yana son jin ƙarin bayani. Mufida ta ce, "Gidan su Ruma na nan garin, shi ma rushe shi za a yi. To mai gadin su Ruma ya ce min za su zo ɗaukar kayansu. Shi yasa na ga me zai hana mu rubuta mata takarda, in ya so sai na kai wa mai gadin ya ajiye, idan suka zo ya ba su." Abdallah ya gyaɗa kai cikin fahimtar abin da ta faɗi ɗin sosai. Ta soma rubutu a jikin takardar kamar haka. "Assalam alaikum. Amincin Allah ya tabbata a gare ki ‘yar uwa kuma rabin jiki. We are really worried about you.
We don't know how you are, but we are all fine here, though we are missing you like crazy. Yours, Mufida and Abdullah. Ta kammala rubutawa, sannan ta yi wa Abdallah bayanin abin da ta rubuta ɗin da cewa, ba na so Ruma ta damu sosai, don na san duk inda take ita ma tana cikin kwatankwacin halin da muke ciki. Shi yasa na rubuta abin da zai kwantar mata da hankali. Mufida ta ɗaga ido ta kalli Abdallah, hawaye tab a ciki, ta ce, ko da na tafi, sanda Ruma ta dawo ka faɗa mata ina kewarta a duk inda take, haka kuma ba zan manta da ita ba. Tana ida faɗin haka hawaye ya ɗigo. Abdallah ya lallashe ta, daga haka suka yi sallama. Abdallah hankalin shi a tashe kuma zuciyar shi a cunkushe yake tafiya. Bayan rabuwarsu da Mufida, da ƙyar ya iya kai kanshi gida saboda matsanancin jiri da ke ɗiban shi. Ga wata yunwa da yake ji, kuma ya tabbata gidan babu komai da zai ci. A tsakar gida ya baje yana kallon gidan sosai, a ran shi ya ayyana, Abdallah, kai ko wace irin rashin sa'a gare ka a rayuwa? Farin ciki baya son riskar ka, ko da ya zo sai ya tafi. Ruma Sa'u na zaune a kan dining. Yanzu Ruma ta yi wa fuskarta ado da rashin murmushi da kuma ɓacin rai da fushi mai tsanani. Wasa take yi da cokalin hannunta, gabanta ya faɗi. A zuciyarta ta ce, ko Abdallah ya ci abinci? Sai kuma ta ji ba daɗi. Abdallah da ke kwance rai a hannun Allah yana numfarfashi ya ji kamar muryar Ruma ce. Allah ya sa Abdallah ya kula da kanshi. Abdallah ya kama waige-waige yana son ganin mai muryar, amma kash, haka ya ƙaraci waige-waigen shi babu ita. Ya dafe kai, me hakan ke nufi? Ruma tana so na kula da kaina? Da kanshi ya ba wa kanshi amsa, eh Abdallah, Ruma tana so ka kula da kanka. Kai ma ka san haka. Ya miƙe da ƙyar ya shiga ɗaki, cikin kuɗin da Ruma ta bashi ya ciro 500 ya sayi garau-garau da paracetamol ya dawo. Tura abincin kurum yake, ba wai don yana so ba, sai don Ruma ta ji daɗi idan ya kula da kanshi. Ya kammala ya sha magani, nan bacci mai nauyi ya ɗauke shi cike da mafarkan Ruma tana mai murmushin nata da yake bala'in so a rayuwa. Ita kuwa Mufida ta kai wa Baba mai gadi takarda kuma ta jaddada mai sosai kan ya ba wa Ruma ita kaɗai. Ya karɓa ya ce insha Allah ita zai baiwa. Haka Mufida tana ji tana gani ta bar garin Kano ba tare da sanin ranar dawowa ba, ba tare kuma da sanin halin da aminiyarta ke ciki ba. Ba da son ranta ba ta tafi, ji take ta tafi ne ta bar muhimmin abu kamar rabin jikinta a garin. Yau kwanakin su Ruma 10 cif a Abuja. Ruma Sa'u ta rame, ba ta da jiki sosai, ta yi ƙasusuwa kamar wata skeleton, sai hasken da ta ƙara kamar fatalwa. Momi kuwa tana ta hidimar dawo da business ɗinta nan, ta san za ta fi samun arziki a nan ɗin. Ruma Sa'u na zaune a main falo ta zabga tagumi, idanunta akan TV. Daddy ya yi sallama ya shigo, ko motsin shigowar shi bata ji ba. Ya tsaya ya zuba mata ido kamar wata mai cutar ƙanjamau. This is not how he wants his daughter to be. Babban burin shi bai wuce ya ga ɗiyar tashi tana wadaƙa cikin dollars ba. Tana canja sutura, tana canja motoci, tana gayu. Yana so ta zama wata babba wadda za a alfahari da ita, a dinga nuna ta ana cewa ai ɗiyar shi ce, kuma ta auri attajirin da sai an so a ga matar da ya aura. Shi yasa duk kuɗin da yake nema saboda ita ne. But now everything is total opposite. Ruma ta ƙi kwantar da hankalinta ta mori arziki. Daddy ya kalli agogo, ƙarfe 7 ne na dare. Ya kaɗa kai kawai ya hau sama. Ruma kuwa bata san ma ya zo ba, balle ta san ya hau sama. Kamar yadda kuma hankalinta ba a kan TV ɗin yake ba. Fitowar Momi daga wanka kenan. Daddy ya shiga, Momi ta yi mishi sannu da zuwa, tana gaban dressing mirror. Daddy ya zauna a bakin gadon yana kallon Momi yana cewa, "What's wrong with my daughter ne these days?" Momi ta kalli fuskar shi ta cikin mirror ɗin tsaf, sannan ta furta, "It's unlike you." Ya ce, "But I'm worried, she is my blood, my flesh and my blood." Momi ba tare da juyowa ba ta ce, "Kawai dan ta dawo Abuja ne, ta fi son Kano da friends ɗinta, kuma na ƙwace phone ɗinta." Daddy ya shiru da alamar nazari yake yi, sai ya ce, "Okay, I will see what to do." Ruma na nan a zaune. After 30 minutes Daddy da Momi suka sauko suna hirarsu. Ƙaran takalmansu da hayaniyar maganganunsu ce ta dawo da Ruma daga tunanin da ta lula. Ita kanta bata san ma me take tunani ba. Ta juyo tana kallon su haɗi da karantar su, fuskokinsu sun nuna suna cikin farin ciki. Gashi kuma ta yi mamakin yaushe Daddy ya dawo.
Ta miƙe tsaye da tazara a tsakaninsu, Momi ta yi mata alama da hannu da ta ƙaraso. Ruma ta bi su Momi, su kuma suka ƙarasa gurin cin abincin inda ake jera different dishes. Momi da Daddy suka zauna, Ruma ma ta ƙaraso ta zauna tana kallon da mamaki sosai kwance kan fuskarta. Daddy ya ce, "Today we all eat together as a family." Ruma ta saki baki tana kallon shi, 'cause abu ne sabo, bata saba da hakan ba. Don kusan kowa lokacin cin abincin shi daban ne saboda harkokinsu. Momi ce ta yi serving Ruma da kanta, wanda ya ƙara saka Ruman cikin mamakin su. Sanda suka fara cin abincin, Daddy yake wa Momi hira cewa abokin nan nashi Alhaji Hamid ɗan Ada ya koma Europe, dama ba mazaunin Najeriya ba ne. Haka suka kusan ƙare cin abincin, Daddy na yi wa Momi bayanin business ɗin, sannan ya ce da ita za su siyar da business ɗinta na Kano kamar yadda suka yi. Sai lokacin Momi ta ce, "Yauwa dear, for now ina ga zan huta ne. Idan aka siyar da business ɗin ka ƙara jari akan naka, saura ka siya min fili da sarƙa. In ya so daga baya a hankali ka sake buɗe min wani." Ba kaɗan ba Daddy ya ji daɗin shawarin da ta kawo, ya kuma jinjina mata sosai. Ruma dai tana cin abinci kuma tana jin su, amma bata ce ko ƙala ba. Daddy ne ya ce, "Ruma Sa'u, gobe za mu je Kano for some work, amma a goben za mu dawo, za mu bi flight. Will you like to join us?" Karo na farko da Ruma ta ɗaga kanta tun zamanta a dining ɗin, ji ta kamar ya saka ta a aljanna, abin da ta daɗe bata yi ba, kuma abin da Abdallah ya fi ƙauna gani a duniya shine ya bayyana akan fuskar Ruma, wato murmushi. Ta limshe ido tana jin sanyi na dira cikin zuciyarta da ilahirin jikinta. Ta buɗe idonta ta ɗora kan Daddy, ta gyaɗa kai, "Yes Daddy," ta faɗa da yalwataccen murmushi kwance kan fuskarta. Sannan Daddy ya ɗora da faɗin, "Idan muka dawo zan baki sabuwar waya fil." Ruma ta ji daɗi sosai, ta yi murna, ranta yi wasai, abin da bata yi ba tun bayan kwanaki 10 da suka wuce kenan. Daddy da Momi su kansu sai da suka yi mamakin yadda Ruma ta tsananta farin cikinta daga an ce za a je Kano, kamar wacce za a kai aljanna. Ƙarfe 10 Daddy da Momi suka sauko a shirye, kowannensu ya ci kwalliya. Ruma na kishingiɗe tana kallo. Suka ƙaraso, Ruma ta tashi tana kallon su da mamaki. "Momi, Daddy, fita za ku yi?" Daddy ya ce, "Eh princess, za mu je siyan 'yan kayayyaki ne. Want to join?" Ruma ta girgiza kai ta ce, "A dawo lafiya." Daga haka suka fita, ita kuma ta bi su da kallo har suka ɓace wa kallon nata. Zama ta yi a falo kusan 30 minutes, sai kuma ta miƙe ta hau sama. Daidai ta zo wuce ɗakin Momi ne ta ji waya na ringing, da sauri ta shiga ɗakin. Wayar Momi ce, da alama mancewa ta yi. Take wani sanyi ya dira cikin zuciyarta, ta ayyana a ranta lalle Ubangiji yana so ta sadu da Abdallah ne. Ta ɗauki wayar ta zuba mata ido tana tunanin abin yi. Tsayin mintuna sai kuma ta zuba lambobin da ya kira ta da su a Saudiyya waɗanda ke haddace cikin kwanyarta. Ringing biyu wani ya ɗauka, sai lokacin ta tuna fa ba layin Abdallah ba ne, public ne. Gaida mutumin ta yi, sannan ta soma yi mai kwatancen Abdallah. Bata sha wuya ba ya gane, don Abdallah akwai himma da shiga jama'a. Hakan yasa ake sanin shi. Ruma ta ce, "Don Allah ka nemo shi a yau, ka ce mishi Ruma ta ce ya siyi layi a kuɗin nan, gobe da safe ya kawai baba mai gadin gidanmu nambar layin. Ni ma na kusa yin waya, gobe idan na zo Kano zan amsa, in na yi waya zan kira shi. Ko da kuwa bai samu halin siyan wayar ba, ya ajiye layin, duk daren daɗewa zan kira shi. Sannan ka ce ya baka 500 ladan kawo mai saƙon," in ji Ruma. Ruma gabanta sai luguɗe yake, tana gudun kada Momi ta shigo. Jin 500 a ɓagas ya sa ya ce yanzu kuwa zai nemo shi. Ruma ta ɗora da faɗin, "Kar ku kira ni, wannan layin Momi ne." Daga haka suka yi sallama. Ruma ta ajiye wayar tana ɗan haki kamar ta kira layin Mufida, amma sai ta fasa. An siyo mata wayarta ta yi wayan. Ta ɗauko wayar ta goge call history ɗinta na yanzu. Ta mayar ta ajiye ta fito. Shiru gidan, babu alamar wani ya shigo ma. Ruma ta wuce ɗakinta ta kwanta tana tunani iri-iri. A daren Kalla mai caji ya wuce gidan su Abdallah da yake babu wata tazara a tsakaninsu. Bai daɗe ba ya isa ƙofar gidan ya ƙwanƙwasa. Babu jimawa Abdallah ya fito, da alama ya fara bacci. Da mamaki Abdallah ya mishi sallama, suka yi musabiha.
Kalla ya ce, "Saƙo ne aka aiko ni na kawo maka." Abdallah ya shiru yana kallon shi yana mamakin wannan saƙo da ba zai bari gari ya waye ba. Kalla ya ce, "Ruma ce ta aiko ni." To mai sauraro, a nan ne za mu tsaya a cikin wannan shiri namu inda muke karanta muku littafin Zuciyar Abdallah wadda Aisha B. Nasir ta rubuta. Sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba don jin yadda za ta ci gaba da kasancewa a cikin wannan littafi na Zuciyar Abdallah.
A koda yaushe ke nake ta san gani, da inda babu ke waje to babu ni. A zuciya.